Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shahararren babban malamin addinin Musuluncin nan na Najeriya kuma shehi a ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Nazifi Alkarmawi Kano, ya yi raddi ga wasu daga cikin malamai da suke haramta wa mutane yin amfani da carbi wajen yin zikiri da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala, inda ya tabbatar da cewa carbi yana da asali a cikin addinin Musulunci kuma sunna ne daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakkun hujjojin da wannan shehin malami ya bayar game da amfani da yi da carbi, wato tasbaha. A yi sauraro da kallo lafiya.
Magana ce akan carbi, yake cewa wata rana yana zaune ne yana jan carbinsa, sai wani ya zo yake ce masa ba kyau, wai al'ada ce ta addinin Hindu jan carbi. Yawwa, shi ne ke buƙatar ƙarin bayani akan asalin carbi a addini.
To, da yake kasan sufanci shi yake ki da ɗariƙun waliyan Allah, kuma sau da yawa mutane musulmi ba wai ba wani abu za mu ce ba, sai dai duniya ta ja hankalin da yawa mutane. Shi sa kullum ake cewa a dinga tsayawa ana karatu. Amma in ba da rashin karatu ba, ya za a zo a dubi mutum a ce da carbi, a ce ya riƙe wannan maganar carbi? Carbi shari'a ta addinin Musulunci ne. Da yawa za ka ga wasu suna ganin cewa su ba za su riƙe carbi ba, amma suna kyamun mai riƙe carbi, suna cewa carbi babu shi a addinin Musulunci. Haka suke rayawa, ai carbi a cikin addini yake. Muka tattauna, aka kawo hujjoji, har na faɗi reference ɗin littafin da za a samu, har da ma magana a cikin Sunan Tirmizi da kuma littafin Imamu Suyuti, Alminha fi Subha. In aka duba cikin Alhawi ko Lil Fatawi na Suyudi, a ciki akwai Minha. In kuma mutum ya samu Minha, tun daga farkon feji na 8 a Minha zai ga bayanin da shi Imamu Suyuti ya yi. Nace idan kuma aka je Musnadul Firdaus na Abi Mansur Dailami, littafi ne, a ciki akwai hadisan maganar carbi. Idan mutum ya ganka da carbi ya ce maka wai carbi babu kyau, kar ka yadda, ka rabu da shi. Wannan magana tana da haɗari. Annabi yana da carbi. Anas ya ce, hadisi ne, Imamu Ahmad ya rawaito shi, yana cikin wato ainihin littafin Minha na Suyuɗi. Idan kuma an ce maganar sunna da maganar hadisi ne, Imamu Suyuti in ya fitar da hadisi ya ce kaza, komai hasadarka da rashin ladabinka dole ka ƙyale, don ingantattu ne. Ka san wasu malaman akan musu rashin kunya, akan musu rashin kunya da tijara, a ce malami ya faɗi hadisi ba ingantacce ba, ko kuma a ce malami ya zo da hadisi ko babu wa sakatun ruwa ma. Wannan maganganu ne na rashin ladabi. Akwai waɗanda sun kai matsayi a ilimi da kuma kusanci da Annabi. Idan suka ce Annabi ya ce kaza, masu ladabi a ce wa ya faɗi wannan, a littafin wa, ana cewa wane ne, ba a neman wani ruwaya ko wani wanda ya ingantar, saboda ingancinsu, saboda abin da Allah ya yi musu na baiwa, irin su Imamu Suyuti, irin su Imamu Nawawi. Kaga waɗannan da makamantansu da yawa a cikin addini. To ka duba Hawi lil Fatawi, aka duba Minha, idan ka same ta ita kaɗai littafi ne. Idan baka samu ba, ka nemi Alhawi, za ka gani. Anas ya ruwaya ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya aqidu tasbiha fi yadihi. Na ga manzon Allah ya kulla carbi da hannunsa yana ja. Ka gani, Annabi yana da carbi, ka gaya kowa. Zan kai ka gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbansa suna da carbi.
Kuma mun ga ruwaya ta Abi Shaiba da ya karɓo daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe carbi, ya ce ni'imar zikirul musabbiha, madalla da abin ambatan Allah shine abin da ake tasbihi da shi, carbi. Kuma sahabban Annabi da suke da carbi, a cikin Mina shafi na 8 in ka duba, Imamu Suyuti ya lissafo su, ya ce wali jam'un min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama subhatun yusabbihuna biha. Daga cikin jama'u da yawa daga sahabban Annabi suna da carbi da suke yin tasbihi da ita. Ka san wanda ya fara faɗa? Ya ce minhum Abu Huraira, minhum Abu Hurairata, ya ce wa Sayyida Aisha, sabon Annabi, sannan ya ce wa Abdullahi bin Umar, sannan ya ce wa Abu Sa'id al-Khudri, ya ce wa gairuhum min sahabati Rasulullah. Mun ga Sayyidina Abubakar yana da carbi, mun ga Sayyidina Umar yana da carbi, kuma suna riƙe da carbi gaban manzon Allah. A'a, to addinin Arfa yake ne ko karatun ne ko kuma a'a kawai son zuciya ne? Addini bai zama son zuciya ba, ko bai zama na gidan su wasu ba da wasu ba. Amma da yake addinin Musulunci ba haka, dan maguzawa ma ya je ya yi, ya gane, ya zo ya faɗa, an ji an bi, domin gaskiya ya karanta, a buɗe abin yake. Saboda haka duk wani tantiri wanda yake bauɗewa hanyar sunna, kar ya kuma ce maka ba dai dan ice ya ambato sahabbai a ciki, sai ya koma koma min hadin, sai ya kuma ambatowa ya ce wa kazalika min al-awliya'i man lahum subha, har ya ce kal Imamul Junaid sayyid da'ifatu sufiya radiyallahu anhu, wa kasayyid Sheikh Abdul Qadir Jili, wa ka Sheikh al-Ma'ruf al-Karhi. Ya kawo misali da su, ya ce waɗannan waliyan, kaga Suyuɗi ya tabbatar da su ne kat a cikin addini, ya ce duk suna da carbi. Abi Ja'far al-Mansur, wato Abi Mansur Dailami, a Musnad al-Firdaus kuma sai ya ce sahabban Annabi suna yin tasbihi. Akwai wanda kullum dare sai ya yi subhanallahi walhamdulillahi 12,000, kamar Abu Huraira, sai ya yi la ilaha illallahu 12,000, sai ya yi istighfari 12,000, sai ya yi salatin Annabi 12,000. Abu Huraira wannan wuridinsa ne duk dare. Sai ya ce a hankali kuma ba zai yi da ɗan yatsu ba, subhanallah, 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 to me za ka yi? Sai aka dubo carbin Abu Huraira da yake ji, aka tambaye shi wai ƙwaya nawa ne? Ya ce 12,000 ne. Shi yana da 12,000, yana da guda 100 na tasbihi mafi yawansu. Har ma wani ya kyargo tasbihi ya kawo carbi, Abu Huraira ya duba ya ce eh, ya yi. Sai da ya ƙirga ya ga 100, sai ya samu da kawo guda ɗaya, ɗauko dutse ya cire ɗaya don ka yi 33 kada ka san 30 salasa wasu 33, kar a saba sunan manzon Allah. Saboda haka idan mutum yana da wata aƙida da ta shafe shi, yake ganin wasu bayin Allah suna riƙe da wata wacce take ta sunnar Annabi, don tsananin rashin tsoron Allah, don tsananin hauka da dambanci, ka ɗauki sunna ka mai da ita bid'a, ko ka ɗauki abin da yake halali ka haramta shi, to wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. In ka dawo Malikiya, Imamu Malik yana da carbi. Wai wani irin karatu ne ne ba irin wancan ba ne ne? Suhununu cikin almajiran Imamu Malik, ladda dai ba su haɗu da shi ba, yana Masar, wanda shi Bai samu zuwa ba, bai da kuɗi, yana Misira. Sai dai idan Ɗan Kasim ya je wajen Imamu Malik ya kwaso karatu, sai ya zo ya kawo masa su tattauna, har ma har ya yi Mudawwana daga fatawoyin Imamu Malik. Ba su haɗu ba. Kullum yana so zai je, kullum yana so ya sai da wannan, ya sai da wannan, yana so ya haɗa zai tafi Madina gurin Imamu Malik, bai samu ba, kuɗi babu. Sai rannan labari ya kawo Imamu Maliku ya rasu. Ɗan Kasim ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce Allah ya la'anci talauci. Sai ya ce da Ɗan Kasim abokinsa da yake kama fatawoyin, kaga ya zama shine malaminsa ko? Sai ya ce yabna Alƙasim, Allahul faqara laulahu laganitu bi Malikin an ibn Alƙasimi. Tur da talauci, ba don talauci ba da na wadata da Maliku daga barin Ɗan Kasim, da Maliku ne zan yi ni da shi. Amma fatawoyi da ya karɓa don tsananin hazaƙa da zalaƙa, in ana tarihi aka ce ma Sununu bai sadu da Imamu Maliku ba suna zamani da ya ce za ka yi a'a, shi ne kat a Malikiya. Mudawwanatul Kubra ta Malikiya shi ya rubuta ta, shi ne ake ce Almudawwanatu Sununiya. Yana zaune wani ya same shi irin waɗannan na da, yana da cewa ya Shehu, carbi kake ja? Ice ƙwarai. Sai ya tafi ya dawo. Sai da ya dawo sai ya samu shi ya sa carbin a wuya haka yana ba wa dabbobinsa dusa. Sai ce, ah, ya ce carbin ne daidai a wuya kai? Ce kai, kaga carbi? Sununu ya ce kaga carbi? Na riƙe na ja. Kaga carbi? Na sa a wuyana. To su kuma wayannan mutanen ƙaryar ka kace su baka hujja, don su ne hujja. Saboda haka kowa ya nemi carbi ya riƙe. Shehu Tijjani kullum yana riƙe da carbi. Ka san mu a karatu an zo kan Shehu Tijjani ko a sunna mun kai ƙarshe, maleji ya ƙure. Imamu Nazifi ya ce wa qad kana shaykhuna yulazimu subhatan fa inna ittikhadhahu shi'arul a'immati. Shehu mu yana lizumtar carbi. An rayu da Shehu Tijjani iya rayuwa, ba a taɓa ganin sanna ba a gan shi da carbi ba. Yana riƙe da carbi har ruhinsa ya fita. Carbin Shehu Tijjani sai da ya cika aka karɓe. Na ce haka Allah yi wa malam babba, ni na cire ma carbin. Aka yi fata wajen carbi da hannun hagu da Shehu Tijjani ya halatta. Na ce ni a lokacin da malam babba ya nema tausa, ya miƙo hannu ya mai da carbin yana ta Salatul Fati, ya miƙo hannu muka gaisa, carbin yana ya mai da shi hagu, hannun malam yana riƙe da ni, muna haka har ya bar duniya. Da carbi suke mutuwa. Hajiyar mu ma da carbinta. Ka gani idan hujjojin can ba su ishe ka ba ko kana da to mu namu na kusa kusan nan sun ishe mu. Kowa yana da madogara, kuma duk wanda ya je lahira bai da hujja, bai da madafa, bai da marika, bai da wani hujjarsa da ya riƙe a cikin mutanen Allah, wallahi sai ransa ya ɓaci. Saboda haka duk wanda zai kawo maka zancen carbi, ƙyale shi. Za ka ga baitocin da aka yi wa carbi, hamma na ambace su, amma akwai Tafsiratul Ikhwan, na yi babi guda akan carbi. Wannan kaɗan daga cikin kashi nawa na ambata, da za ku koma za ku ga hadisan carbi, za ku ga abin da ya faru a carbi. Mai aka kawo magana Saida Ummu Salama ko Saida Ummu Salama, Saudatu, Saida Sauda. Ka san matan Annabi da ibada. Da manzo Allah ya shiga isa meta cikin dare, tana subhan, ta tara tsakoyi, subhanallahi walhamdulillahi. Sai manzo Allah ya ce, ah, bana shiryatar da ke ba Saude zuwa hikima ta Abu Huraira ke ma na carbi, tun daga shi duk muna da shi. Ta yi murna, ta yi godiya, ce za mu sa Abu Huraira ya haɗa miki. Da gari ya waye, kaga manzo baya mantuwa, sai ya gaya masa a fara haɗawa Saudatu carbi. Sai dai Abu Huraira da ƙwallon Aduwa da menene da haka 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 ya haɗa carbi ya kawo manzo Allah, Annabi ya karɓa ya riƙe. Tun da Abu Huraira ya kawo, manzo Allah ya karɓa ya riƙe, yana ja yana ja har sai da lokacin shigar Annabi gida ya yi. Ya shiga ya ce da Saudatu, "Albishirinki, ga carbinki." To kawai wani sai zindiki ya zo ya ce ba kyau ce. Duk wannan hujjojin, dan Allah a ce carbi baya cikin addini, wai bid'a ne, wai carbi haramun ne, carbi ma kai ne maguzancin. Carbi sunna ne, kuma sunnan mai ƙarfi, sunnar Annabi ce, sunnar sahabbai ne, sunnar tabi'ai ne, sunnar waliyai ne, sunnar Shehu Tijani ne. Ba ruwanka kai mai inkari, mai musu, da Allah ka yi shiru in ba ka da rabo a kan lamarin. Ya za a kaga wasa ne da addini saboda wahabiyanci a kan me? To wannan shine abin da, amma ina kiran yan uwa da kowa ya nemi hujja, a nemi tafsira. Duk gashi nan karatun ne ba a yi, sai kuma a dinga harka da son zuciya. To saboda haka yan uwa, a ƙarshe dai bayani akan carbi da kuma abubuwan da muka farfada, kamar ishara muka yi, hujjojin fal suna nan da irin yadda bayan Allah suka yi magana da irin ruwayoyin da aka samo daga manzon Allah da carbunan sahabbai da na manzon Allah da irin abu, to suna nan. Amma muka yi wasu carbi yana da sunaye da yawa. Za ka an faɗi kowanne daga cikin sunan carbi, za ku ji an ambaci carbi da cewa almusabbiha, an ce mata almuzakkira, an ce wa carbi rabidatul qulub, an ce wa carbi munabbiha, kowanne an ce mata almuqiza. In ka dubi carbi, an ce mata rabidatul qulubi li'annaha tarbadu qalbi sahibiha ma'allahi. An ce mata muzakkira domin annaha tuzakkiru sahibaha zikrallahi wassalata ala rasulillah. An ce mata muqiza, mai farkarwa, li'annaha tuqizu sahibaha min nawmil ghaflati ila zikrillahi. An ce wa carbi munabbiha li'annaha tunabbihu sahibaha zikirallahi wassalati ala rasulillahi sallam. Saboda haka yan uwa, mu dinga abu da sani kuma da tambaya, kada mu dinga yi da ka. Mafi yawa addini yanzu ya zama da ra'ayi, addini ya zama da mai aƙidar wasu wane da muke so. To babu haka a addini. Allah ya ba mu dacewa. Kowa kuma ya nemi littafin, kar ka je ka fada wani garari, a je a jeho maka wata matsala ka shiga mushkila. Kowa ya tsaya. Addinin Musulunci addini ne na ilimi. Shine wasu Larabawa suke cewa addini ikira. Addinin Musulunci karatu ne, fahimta ce salima, kowa ya nutsu, babu wahala, ba tashin hankali. In an zage ka ko an ma ko ma me aka yi, kai haƙuri. Annabi Muhammadu aka fara yawa. Sannan ɗariƙar mu Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce da za ka jan malamai ne. Kowa ya yi ƙoƙari ya gana, kuma Allah ya ba mu dacewa. Duk wanda bai da carbi ya yi carbi. Ban ce kakkai haka ba, ana yi. Ni ban ce ba kyau ba, in ka yi salasa wa salasina kai haka ba komai. In ma Allah ya sa ka samu carbin nan na hannu na lambobin, kana yi, kana yi, kana yi, la ilaha illallah, la ilaha, duk ya taimaka yana yi, amma ba mai sukan carbi. Sunna ne carbi, yana cikin addinin Musulunci. Alhamdulillah.